To sai kuma abin da yake kawo aure idan ko i zauna shine ashiruhunna bil ma'rufi. Qur'ani ya ba mu wani ashiruhunna bil ma'ruf. Ashiruhunna bil ma'rufi, ana son namiji ko yaushe ya zama kwasai-kwasai kamar goron bakin sarki. Haka ake so, kwasai-kwasai kamar goron bakin sarki, ya kwasai ado, ba a dinga ganin sa bargajaja ba. Sannan ya zama yana wanka, duk wani guri a jikinsa da yake da loko da gashi yake fitowa zai na kawarwa. Sannan ya dinga amfani da turare, sannan bakinsa ya dinga asuwaki. Abin da ya shafi albasa, ya shafi irin su tafarnuwa yake yi cinsu saboda ma'amalarsa ko saci da zai da mai ɗakinsa. Ana son mai gida iya wannan. Sannan kullum duk asuba ya jaddada niyyar riƙe ta saboda Allah, kuma ya jaddada niyyar zai haƙuri da ita. Sannan ya yi wannan, ya yi ado, ya gyara jikinsa, ya yi kwalliya, ga ƙanshi, komai yana tafiya. To bayan yawan nan kuma sai harshensa, sai dinga faɗa kalmomi masu kyau, ya dinga samo suna wanda zai mata daɗi, ya dinga gaya mata. In ka duba kisar na Aisha da Janaha da Annabi alaihi salam, sai kaga wani suna ya faɗa, tarhimi yake sunanta, sai ce ya Aishu. Tana jin daɗin bai ce mata Aisha ba, sai Aishu. Tana jin daɗi cewa wanda ya fi kowa ƙaunarta a duniya shi yake faɗa mata wannan kalmar, alayhi salatu wassalam. To a sa mata suna mai kyau. Sannan lokacin da za a sa ta yin wata hidima, kar a sa ta da zumbar gadara da iko, ke ko ki dole ki, a'a, da lumana. Wance a tashi a yi kaza kaza ba don sa aiki ba. Ita kuma ta ce ai ka isa ka sani, a'a ni dai ba don sa aiki ba. Shikenan sai da haka ake yi, da raha da komai, ana yi ana yi ana wadan garci. Shikenan haka ake so ka ta sa mata farin ciki a zuciyarta, har ta dinga jin gidan auren ya fi gidan da aka haife ta. To mutum ya zama karimi, ka karɓo ta bi amanatin lahi, istahalarta farjaha bi amanati, istahalarta farjaha bi kalimatin lahi. To yi ƙoƙari ka kula da ita. San duk abin da zai kuntata mata, yi ƙoƙari ka faranta mata.